Na mace da take da sha'awa, take so ta yi, to gaskiya ta sa kai, saboda abun yana da kyau kuma zai taimake ta. Ba wai taimako ko na zai taimake ta.
Matan TikTok ɗin ne.
Son aura, na fi son namiji irin na novel ɗin nan da ake lissafi.
Ban ce an tara an zama ɗaya ba.
Jama'a masu kallon tashoshinmu na Dala FM da kuma Muryar Jama'a Freedom Radio, barkanmu da haɗuwa a wannan tattaunawa ta musamman, inda a yau muka yi muku kamu domin mun saba muna kawo muku hirar fitattun masu amfani da dandalin TikTok. To amma a wannan karon mun kama wasu manyan baƙi da na san duka za ku so ku ga wannan tattaunawa da za mu yi da su. Wannan baƙi ko da muke da su, baƙi ne da suka fice wajen motsa jiki ko kuma in ce wasanni a dandalin TikTok. Bari in fara da shi jagoran, inda za ku ji wai da wa muke tare, sannan ya gabatar mana da kansa. Da wa muke tare?
Good day everyone. Ina gaisuwa, sunana Hassan Ibrahim Rano, kuma ni cikakken ɗan Lafiya ne. Lafiyan Bare-Bari, Nasarawa State, Nigeria. But babana ɗan Kano ne and mamana Fulani from Katsina, but still living in Lafiya, Nasarawa State.
Ko muna jin ki Hajara, kina ji na?
Na'am, ina jin ka.
Kafin ya dawo, ki ba mu naki tarihi. Wace ce Hajara?
To, sunana dai Hajara Umar Faruk, ni ma 'yar Lafiya ne, Nasarawa State, Lafiyan Bare-Bari.
To, kin yi makaranta kaza, kin yi kaza, muna jin ki.
Ni 'yar Lafiya ce, na yi makaranta a Lafiya, kuma gashi zan kammala secondary school ɗina insha Allahu. Abin nan dai nake buƙata yanzu shine addu'a in samu in gama lafiya, in samu admission in shiga makaranta abuna. Shi kuma skating dai, shi skating na ɗauke shi as per dai, wannan abun shine dai burina, saboda shi dai gaskiya tun lokacin da nake ƙarama ne na fara iya. Babana ne dai ya engage.
Wato abin da sha'awa ne.
Lokacin ma abun sha'awa ne, kuma ni na ɗauke shi kamar shi sport ina ne nake so in yi kawai. Ni dai ba abun da ya shiga min rai dai in ba takalmin taya ba. To da inda babana ya gan yarinyar nan fa ta dage fa, to babana shi kuma ya yarda ya sa ni a kai, ya haɗa ni da Hassan. Hassan yake koya min tun lokacin da nake ƙarama.
To kafin ki dawo, bari in je ga Malam Hassan, tunda ke ma na ga network ɗinki ya katse. Malam Hassan, kana kan ba mu tarihin ka sai network ɗinka ya ɗauke.
Wallahi gaba ɗaya network ɗin ne babu kyau, amma yanzu na canja internet connection.
Na'am, to muna jin ka, ɗora daga inda ka tsaya kafin mu koma ga Hajara.
So 2011 muka samu admission ni da twin brother ɗina zuwa Government Science School Lafiya. Mun yi SS1, mun yi JS1 zuwa SS3 a wannan school ɗin. So sai muka zo muka samu, bayan mun gama dai ba mu samu ci gaba ba gaskiya for some years, because mun gama secondary school ɗin, was it 2017? Then me and my twin brother, ni na rubuta WAEC 2018 amma na ƙara zauna a gida, dan shi kuma ya rubuta NECO 2019. So a wannan 2019 ɗin sai muka samu admission. Ni na samu admission a College of Agric, shi kuma ya samu admission a Polytechnic, Nasarawa State Polytechnic. So after that, bayan da muka gama samu admission, so mun je, ni dai na ɗan shekara ɗaya a College of Agric, dan sai na bar su a wajen, na koma Poly, ni ma na dawo the same course da shi. Course ɗin da yake yi, ni ma na dawo the same course, amma dai ya wuce ni da aji ɗaya gaskiya. Kuma alhamdulillah na gama ND, shi ma ya gama ND, dukanmu yanzu shi yana HND, ni kuma ina hutun shekara ɗaya kamun zan tafi HND, ko in ce ina IT for one year, then zan wuce HND.
Na'am, to ya ne ka tsinci kanka a harkar shi zura takalmin taya?
Takalmin taya, to a gaskiya dai lokacin da na fara Skating, babu wani wanda na sani wanda yana skating a kusa da ni gaskiya. Ban san kowane skater ba. Mun fara ne on our own, me and my twin brother. So kuma lokacin gaskiya iyayena ba su so, saboda an ƙone min takalmin taya, gaskiya ba zan iya ƙirgawa ba ma. So amma idan suka ƙone min, then zan je in nima sabo, in zo a ƙara ƙone, har dai daga baya dai an haɗa mu da wa'anmu, babban wanmu, cewa duk inda ya gan mu ya zane mu. Haka dai idan muka gan shi za mu ciccire takalmi mu gudu. Amma yanzu dai su ne ma suke siya min takalmi a gida idan bana da shi kuma bana da kuɗi. So that's all I can.
Za ka iya lokacin haɗuwar ku da ita Hajara?
Eh, to Hajara dai mun ɗan daɗe da haɗuwa da ita gaskiya, saboda sanadiyan haɗuwan mu lokacin da muke training a Lafia Square. Lokacin da muke training a Lafia Square, so babanta, he was like, yana matsayin kaman shine in ce ko ba zan kira shi coach ba, zan iya cewa manager ɗinmu kawai in ce. So babanta shine kamar
Shine oganku.
Babanta kamar shine oganmu lokacin, da shi da baban Walid. So baban Walid dai shine chairman, shi kuma baban Hajara kamar shine manager ɗinmu lokacin da muke skating. So a hankali a hankali dai har muka zo gwamnati ɗinmu suka ƙwace wannan wajen training ɗin, suka ce ba su yarda muna training a wajen ba. So daga nan dai sai muka dawo stadium, a Lafiya City Stadium. So dawowar mu stadium shine gaba ɗaya kuma kaman team ɗin ya dawo sai a hankali. Shine sai baban Hajara ya ce to in ɗaura daga inda suka tsaya.
To misali, waɗanne nasarori ka cimma ita wannan harka ta tseren takalmin taya?
Ka ce?
Waɗanne nasarori ka cimma a wannan harka ta tseren takalmin taya?
Eh, to muna dai kai dai. Bara in ce akwai wani takamaiman nasara da muka ci har yanzu ba, tunda dai abin da muke so har yanzu ba mu cimma ba. Saboda ina son ya kasance Hajara she is the number one female skater in Nigeria. That's the first thing. And ya kasance cewa an santa sosai, ba ma iyaka Najeriya kaɗai ba, gaba ɗaya duk duniya ma an santa. Ɗaya daga cikin manyan burina kenan. Amma dai tukuna muka fara ma in ce, so we are still working on it.
A karan kanka, me kake so ka cimma?
Me personally?
Eh.
The first thing what I want to achieve in skating gaskiya shine in ga Hajara ta yi gaba. That's the first thing. Then secondly, ina son nima a san da ni kuma in samu mutane sosai mabiya dai normal, and ya kasance cewa skating, in dan skating ne duk Najeriya, idan aka ce skating kawai, ya kasance an san da team ɗinmu. One more thing is that gaskiya muna son maganan training ɗinmu ya samu, muna son mu building wajen training wanda ma in ce duk faɗin Najeriya ma babu wanda aka taɓa yi kamar wannan. That's babban wajen training sosai wanda saboda idan zan duba in ce ina ganin kamar 'yan wasan takalmin taya gaba ɗayan dai a Najeriya ne ba ma da takamaiman wajen training, kowa kawai akan titi yake training, so which doesn't make any sense to me. So gaskiya ina son mu achieving wannan, shi ma is very important to us.
Bayananki sun nuna cewa ke 'yar gata ce, saboda haka tun da wuri kina da sha'awar wannan tseren takalmin taya kuma kin samu goyon baya daga gida. Amma na san ba a rasa ƙalubale. Akwai wani ƙalubale da kika fuskanta?
A'a.
Ya kike fama da ƙawaye ko abokai, me suke faɗa miki game da yadda kike hawa takalmin taya?
To, ƙawaye na dai asali su sun riga sun sani da shi, kuma wayansu suna so su zo su koya, kuma wayansu su ne suke sani ina magana da iyayen su bar su su zo su koya. Saboda ni asali a guri na ma ni nake jawo mata, ina jan mata su zo su koyan skating, saboda skating yanzu ya kamata a ce mata sun iya. So it's something that abu ne na mace ma, like yana da kyau, yana da kyau dai. Ba wai wani wayansu sun ɗauka kamar wani abu ne, amma skating dai sport ne, a bar shi a sport. Kuma building yana ƙara like ƙarfin jiki. Skating yana sa ka tsaya on your own, kuma through skating ma za ka samu friends. So mu one love, mun haɗa kanmu gaba ɗaya, ba cuta ba wani, we are just one family. Ni ma zan iya kiran skating they are my second family.
To misali, kin taɓa fuskantar wani kyara ko wani musgunawa ko wani bambanci a nuna miki ko wariya saboda kina hawa takalmin taya?
A'a.
Ba inda kika je aka taɓa nuna miki cewa ba kya yin daidai ko bai kamata ki yi ba?
To me zan yi ba daidai ba? Me zan yi ba daidai ba? Abin da ya kawo ni shi nake yi. Practice ina in zo in yi ga Coach Hassan shi ya koya mun yi wannan abin da ban gane ba ya putting ina through. To me nake buƙata kuma wani sa ido ne wani yake so ya nema ko wani abu.
To lokacin da ake koya miki, akwai wani abu da aka koya miki wanda kika sha wahala a kan shi?
Sosai kuwa, a wancan normal ne ma abin shi, a bar shi a cewa normal.
Eh, wato an Eh, kin saba.
Normal. Na saba. Faɗuwa ma na saba. Ai duk wanda zai ce maka yana koyon skating bai faɗi ba to ƙarya yake ma. Ko wannan ma ya faɗi, ya sha faɗuwa.
Kin taɓa jin ciwo a shi hawa takalmin taya?
Na ma sha ciwo, shi yasa ma wani ma ya aiko min da wani protector haka na sawa a gwiwa, saboda wayansu suna ganin bidiyo ina yawan faɗuwa, ina yawan faɗuwa, kuma su ba sa so su ga ina faɗuwa ina jin ciwo, sai ya siyo min protector na sawa a ƙafa ko hannu da in na faɗi ba zan iya jin ciwo ba.
To misali, kikan hau takalmin ne ki zaga a unguwa ko sai iya wajen training kike amfani da shi?
Eh, kamar shi zagayawa a anguwa muna kiransa road work. Shi ma yana taimakon mutum saboda ana yawan yin irin competition ina ana kiransu da marathon. Wato marathon ɗin za a sake ku ne, za ku shiga anguwa, za ku je competition, ku shiga ciki ku dawo, za a sa muku time ɗin da za ku dawo. To yawan abun da muna yawan yi tare da su Hassan kuma I think it's very good, yana da kyau saboda yana ma ƙara ma gas. In mutum na da speed ne kawai ya bai kamata ba, ya kamata ace mutum na da gas, wato gas ɗin da cewa in ka fara gudu ko ya ne ko ka gaji akwai irin immunity ɗin da yake jikinka da zai sa ka ƙara push through. To through marathon, through yawo, like shiga cikin gari da skating, a je cikin gari a yi skating sosai a titi yana ƙara ma wannan ƙarfi ma. So it's something normal kuma it's very important.
In dawo gare ka Malam Hassan, ka faɗi kusan nasarorin da ka cimma kuma kake fatan cimmawa. Abin da nake so in ji shine yanzu kai limami ne a wannan fagen, kana koyarwa, ina ganin yadda bidiyon ka suke yawo, kana koyar da ɗalibai da dama. Akwai wani ƙalubale da kake fuskanta wajen koyar da matasa shi hawa takalmin taya?
To akwai da yawa ma in ce, sabida wani zai zo maka kaga kamar wasu za su zo su suna da ilimin abun, kuma wasu zaka samu cewa irin idan sun fara suna da ƙoƙarin su ga cewa sun cimma abin da suke son su ci. Amma kaga wasu kuma idan suka fara, wani ma zaka yi fama da shi for more than a year sef, kaga shi yana nan har yanzu bai kai ko ina ba kuma and all those stuffs. Kaga wani kuma idan ya zo ya fara saka gaba, shi yana son kawai kowane lokaci ne a ce ko kun ni a wajena gaba ɗaya duka wayannan problems.
Kafin ya dawo ina bari in je wajen ki kafin ya dawo. Idan Allah ya sa kin kammala sakandare, me kike so ki karanta?
Dai mama na dai take tana so in zama nursing. Kuma tana so in zama nurse, tana so in karanta nursing, tana so in zama nurse.
Kina so ki zama jami'ar lafiya. To ke kuma me kike so ki zama?
Ni ma nurse ɗin ne nake so in zama saboda ni ma ina science school.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin amin, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Wane ƙalubale kuma kike fuskanta a dandalin TikTok?
To ƙalubale kuma babu komai.
Misali, bidiyoyinki da yake wallafa, ba kya ganin ko me mutane suke cewa a kai, me mutane suka fi cewa?
Akan skating?
Eh.
To wayansu dai suna cewa I should keep it up. Wayansu suna cewa a kaina suna so su sa yaransu amma suna tsoron faɗuwa ko jin ciwo ko wani abu. Wayansu kuma suna ɗaukar skating kamar wani abu ne da mara kyau da bai.
To ke ma network ɗin naki ya tafi, amma na ga Malam Hassan ya dawo. Ɗazu kana kan maganar ƙalubale sai network ɗinka ya katse.
Wallahi gaba ɗaya ina ganin kamar network ɗinmu ne a nan gaba ɗaya babu kyau.
Na'am, kana faɗar ƙalubalen da kake fuskanta da masu zuwa.
So can you guys hear me?
Eh, muna jin ka yanzu.
Eh, to zaka samu mutane iri-iri idan a wajen koyon skating ne. Wani ma idan ka gan shi sau ɗaya ma ba za ka ƙara ganin shi kuma forever. Idan ya zo ya ɗan watsa kaɗan kawai, za ga idan ya tafi, to sai shekaran da ka ƙara ganin shi. So all those stuffs, mutane suna nan iri-iri masu koyon skating, and gaskiya za ka samu matsaloli iri-iri idan kana koyo da takalmin taya. Shi yasa ni most of the time I only focus on Hajara sometimes. Idan mutum ya zo ya ce in koya mai takalmin taya, sai in nemi wani wanda ya ɗan san me yake yi akan takalmin ko da kaɗan ne, wani wanda yake da ɗan ideas kawai a kai, don sai in ɗan connecting ɗinsu. But yawancin training ɗina I focus on Hajara more.
To abin da nake so in tambaya shi ne, wai ana samun kuɗi ne da shi wannan hawa takalmin taya idan mutum ya iya?
Gaskiya I can't say. Gaskiya babu wani kuɗi da muke samu. Asali ma sai dai burning kuɗi in ce, saboda maganan tires da muke siya da takalmi, takalmi ya lalace ka siya takalmi, tires ya lalace ka siya tires and all those, and wajen training ma mai kyau ma na faɗa ma ba ma.
Hajara, kina ji na?
Eh, ina jin ka.
To kafin nasa network ɗin ya dawo, akwai wata sana'a hannu da kika iya?
Eh, ina yi lokacin da nake JS3. Lokacin hutun corona ɗin nan, eh, lokacin da hutun corona. Babana ya engaging ɗina abubuwa da yawa. Su haɗa beads, su computer training, su baking, abubuwan baking haka. Babana ya engaging ɗina a three hand making. Ka gan computer training, bead making da kuma baking.
To daga nan kin ci gaba da yi ko kuma kin ajiye abin da kike koyo ne?
Na?
Kin ajiye abin da kike koyo ne ko kuma bayan lockdown kin ci gaba da yi?
A'a, kamar an ba mu hutu a makaranta, ina dawowa gida kuma ina tafiya. Amma dai na gama da computer training saboda computer training ina 3 months ne.
Akwai wani abin da yake yi wanda yake kawo miki kuɗi? Ko jira kike yi sai baba ya kawo? To kafin dai Hassan ɗin ya dawo, wata tambayar tawa shi ne, wai samarin ki nawa?
Samari kuma?
Eh.
Ko ɗaya, bana ma ko ɗaya. Ina da abokanaye, ina da ƙawaye, amma bani da samari saboda ka san abokanaye da samari akwai bambanci.
Muna jin ki wanda
In dai samari ne dai bani da shi. Amma ina da ƙawaye kuma ina da abokanaye.
Wani bai taɓa cewa yana son ki ba kenan?
Na?
Wani bai taɓa cewa yana son ki ba?
Ka san wancan tabbas ne, amma dai bana fagen wannan, bani da harka, bana harkan wancan. Saboda ka san ina kan makaranta kuma ban gama ba.
To, Malam Hassan, ka yi magana akan rashin samun kuɗin shiga da kuma abin nan kuke zuwa kuɗin. Yanzu an ga kun tsunduma a TikTok, me ya ja hankalinka kuka ɗauki akalar wallafa abubuwan ku a TikTok?
TikTok wai?
Eh.
Gaskiya firstly TikTok, lokacin gaskiya bana da wani interest a TikTok, saboda ni na fara TikTok ma na ganin tun lokacin da ya fita sabo sabo, that was 2017, was it? Yes. So ina TikTok for a very long time, but lokacin I'm not posting any skating video. So after some years, like 2020, so sai na fara posting irin normal videos, ka gane, idan na ga video ya ban dariya sai in dan samu in saka a TikTok. So sai na ga cewa dai irin suna kulle videos sun, ka gane?
Eh.
So sai son ɗaya dai muka taɓa fita muka je project, sai na yi video a takalmin taya, sai na posting, sai na ga videos ya ɗan samu views dai kaɗan.
Wace sana'a ce Malam Hassan yake yi a bayan fage?
Ok, to a gaskiya ni dai ina kiwo, ina kiwon kifi kuma ina kiwon kaza duka.
Na'am, to bari in koma ga Malama Hajara, kuma wannan zai zama shine na ƙarshe a ɓangaren ki. Wace shawara za ki ba wa mata da suke da sha'awar hawa takalmin taya?
Na mace da take da sha'awa, take so ta yi, to gaskiya ta sa kai saboda abun yana da kyau kuma zai taimake ta.
Ba wai taimako ko na zai taimake ta, ni dai nake gaya. Saboda yanzu the kind of position I am now, gaskiya I can't tell you this, I can't tell you that. Maganan kenan, because skating dai abu mai kyau ne na mace dai ta iya.
Hajara, mun gode sosai da bamu lokacin ki kika shigo muka yi wannan tattaunawa.
Na gode.
Malam Hassan, da kai zan karkare, shawara za ka ba masu sha'awar su ga cewa su ma sun kware kamar da sun zama gwanaye?
Okay, idan kana son ka koyi skating is a very welcome idea for me. Gaskiya ina son skating kuma ina son in ga skaters, kuma with time insha Allah idan har account ɗina ya samu karbuwa yanda nake so, both my Instagram and my TikTok account, idan ya samu karbuwa yanda nake so, I will try and be posting, I will try my possible best to see that each and every skater go viral. Gaskiya I will be really really happy with that. In ga cewa dukan mu skaters an san da mu, kuma a san da shi karan kanshi skating, saboda ni yanzu a Najeriya ba zan ce ma an san da skating ba gaskiya. I cannot say that an san da skating, saboda babu wani, ban san wani wajen skating guda ɗaya wanda I can say wannan waje ne na skating yanda ake san shi, in dai a Najeriya ne babu. Sai dai in other countries ina gani kaman Indonesia, ina da skater from Indonesia, gaskiya shi ma countries ɗinsu suna trying musu sosai a ta fagen skating, amma ga mu nan gaba ɗaya ba ma san da sport mu ba. So I will try my possible best to see that each and every skater went viral. And idan kana son skating, ka yi ƙoƙari, insha Allah God no go shame us, all of us.